Aikin maƙabartu an inganta shi, kuma waɗanda ke tsayawa ga aikin maƙabartu su ma an tallafa musu. Ma'ana, an samar da kyakkyawan yanayi. Yadda aka inganta wannan maƙabarta, aka zo da tsari na zamani, to ya zama dukkan maƙabir na jihar Zamfara an masu irin wannan tsari.
Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal a yau ta ƙaddamar da gagarumin shiri na musamman domin gyara da tsabtace maƙabartun jihar Zamfara. Shirin, wanda yake gudana ƙarƙashin jagorancin mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara, Malam Bello Musa Almufti, a yau ya ƙaddamar da wannan shiri a maƙabartar Gada Biyu da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. A cewarsa, babban manufar wannan shiri shine kyautata ma 'yan uwa musulmi da Allah ya yi ma wafati wanda sun ka koma gidansu na gaskiya. A cewarsa, wannan na daga cikin kyawawan halaye na Gwamna Dauda Lawal, wanda tun kafin ya zama gwamnan jihar Zamfara yake da kyakkyawan halin gyara maƙabartai, wanda a cewarsa ko wannan maƙabarta shine ya sanadiyyar sa wannan maƙabarta a halin da take ciki ta hanyar yi mata tsari na musamman. A cewar mai ba gwamnan shawara, daga yanzu gwamnatin za ta ɗauki mataki ta hanyar feshin kashe hakukuwa da ke wannan maƙabarta tare da taimaka ma al'ummar da ke gyaran maƙabartu. A wurin ƙaddamar da wannan gagarumin shiri, an gayyato malaman addini waɗanda suka yi jawabai mabambanta akan muhimmancin gyara maƙabartu tare da irin gwaggwaɓar ladar da ke cikin gyaran maƙabartu tare da haɗarin walaƙantar da gawa da kuma suturta gawa kamar yadda ya dace. Ga dai cikakken yadda shi wannan shiri ya gudana a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara.
Na wajibi, aiki wanda Allah yake son sa kuma Annabi Muhammadu yake son sa, shine aikin gyara maƙabartu da inganta su, kuma ya zama cewa gwamnati ta shigo a ciki dumu-dumu. Kamar yadda kuka sani, a tsarin mu nan a arewacin Najeriya, maƙabir al'umma ne suke gudanar da idararsu. Ganin cewa wannan aiki ne wanda ya kamata a ce gwamnati ta shigo ciki kuma ta inganta shi, to sai ya zama ɗaiɗaikun mutane ne ake samu su ba da lokacinsu da ainihin wato gudunmuwa ta kuɗi ganin cewa an gyara maƙabir. Wanda sanin kowa ne, wannan gida shine gida na gaskiyar gaskiya. Duk wani gida da wani yake da shi a nan duniya to temporary ne, amma wannan shine darul qarar, gida matabbaci, kuma ma la budda kowa sai ya shiga irin wannan gida. To wannan ya ja hankalin mai girma gwamna. Sanin kowa ne, mai girma gwamna kamin Allah ya kawo shi a matsayin gwamna yana hidima ga addini, kuma da yake shi addini bai da ɓangare, to sai ya zama hannunsa ya kawo a maƙabir. Wannan maƙabarta shaida ce, domin muhimman ayyukan da anka mata kusan duk shi ya yi waɗannan ayyuka. Wannan fensin da ake gani, mai girma gwamna ya yi shi da kuɗinsa, da wasu muhimman ayyuka waɗanda Ya la'alla babanmu in ya zo ƙila zai yi bayanin su a cikin wannan maƙabarta da kyakkyawan tsarin da babu wata maƙabarta a nan jihar Zamfara wadda take da irin wannan tsari, wanda muna fatar daga yanzu, daga yau da za mu ƙaddamar da wannan aiki na feshi, ya zama cewa aikin maƙabartu an inganta shi, kuma waɗanda ke tsayawa ga aikin maƙabartu su ma an tallafa musu. Ma'ana an samar da kyakkyawan yanayi. Yadda aka inganta wannan maƙabarta, aka zo da tsari na zamani, to ya zama dukkan maƙabir na jihar Zamfara an masu irin wannan tsari. Muna roƙon Allah ka tabbatar muna da haka, Allah ka ƙarfafa mu, Allah ka muna jagoranci. Abu na biyu, ina ƙara jaddada godiya, kuma ina son Allah ya hi mu godewa ga 'yan uwa, musamman kwamitota na maƙabir, waɗanda ba dare ba rana wannan aiki shine aikinsu, kuma suna yi ne fi sabilillahi, don neman yardar Allah suke yi. Sai ya zama wajibi gwamnati ta shigo. Daman gwamnati ta ba da dama tuntuni, kamar yadda kuka sani, jihar Zamfara jiha ce wadda aka ƙaddamar da shari'ar Musulunci, jiha ce wadda aka ba da dama duk wani abu wanda zai ƙarfafa addini da musulmai, to gwamnati a shirye take ta yi shi. To amma a ɓangaren maƙabartu an samu rauni, domin abin da ya kamata a wa maƙabartu ba a yi. Waɗanda aka ba alhakin kula da maƙabartun sun ɗauka kawai abin da maƙabarta ke buƙata kawai a zagaye ta, wanda ba haka ne ba. Ya kamata a ce a maƙabarta akwai ofis, akwai idara a wajen wadda ke kula da maƙabartar. Ya ma kamata a ce wani ba zai zo ya gina rami ba kawai ya rufe mamaci sai da izini, sai ya zo ya cika fom, kuma in soma ne sai uban ƙasa ya sa hannu ga wannan fom ɗin, an kawo ma administration na maƙabartar, sannan a gina rami a rufe mamaci a wajen. Kuma ya zama ana recording na mutanen da ake sawa wajen domin a samar da kyakkyawan tsari. Mu da muka zauna a ƙasashen Larabawa haka muka ga ana yi. Kuma sai a shekara ɗaruruwa ana rufe mutane a maƙabarta saboda kyakkyawan tsari. To muna da manufa na kawo irin waɗannan tsare-tsare a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Zamfara. Kuma da wannan ne aka fara. Mai girma gwamna ya dawo daga wajen wasu ayyuka muhimmai, kasancewar akwai 'yan uwansa na jini a cikin wannan maƙabarta, sai ya yi sha'awa ya shiga ya yi ziyara, wanda kusan ma ina ga mahaifinsa yana a wannan wuri, Allah ya ƙara masa rahama, da sauran wanda suke kwance a wannan maƙabarta, Allah ya gafarta musu. Ya shiga ya yi ziyara, sai ya ga abin da ya gani na cewa ya kamata a ce babu wannan haki da yake a ciki, kuma har ma aka ga ana yin kamar shuka da noma a ciki, wanda mai girma gwamna ya yi faɗa, ya ce kuma ya kamata a daina yin shuka a cikin maƙabarta. Wanda su kwamiti suna da dalilai da yasa suka ba da dama ana yin wannan shukar da noma, saboda kariya ne na samun kyakkyawan tsaro a wajen. To amma tunda ba wani cikakken bayani, shi shugaba idan ya zo, maƙabarta ba gona ce ba. To nan take mai girma gwamna ya ba da umarni na cewa a je a feshe wannan maƙabarta. Mu kuma muka ce ai ya kamata a ce duka maƙabartun ma da suke a cikin gari ya zama cewa an feshe su, an samar da kyakkyawan yanayi domin al'umma su samu sauƙi wajen gabatar da aikin rufe waɗanda Allah ya masu wafati. Wannan shine babban abin da ya tara mu a nan, wanda Muka haɗu domin ƙaddamar da wannan aiki a wannan maƙabarta ta Gada Biyu. Kuma insha Allahu idan muka kammala a nan, gobe ko banda gobe za mu tafi a maƙabartar Kwata. Daga nan kuma za mu tafi maƙabartar Tudun Wada. Daga nan kuma sai maƙabartar Unguwar Gwaza. Daga nan kuma sai sauran maƙabartu. Duka za mu je kowace da ainihin abin da take buƙata, kuma za a yi a tabbatar da cewa an samar da kyakkyawan yanayi a waɗannan maƙabir ɗin a cikin wannan damana mai albarka, wadda muke fatan Allah ya jaddada muna rahama da kuma samun aminci da zaman lafiya a wannan jiha. A ƙarshe, ina tabbatar ma kwamitota na dukkan maƙabir cewa daga wannan zama, insha Allahu, za mu zagaya a kowace maƙabarta, kuma za mu tattauna da 'yan kwamitin waɗannan maƙabartun, za mu gano menene suke buƙata. Kuma insha Allahu kowace maƙabarta za a tabbatar da cewa an samar da ofis, kuma an samar da masu gadi, kuma an samar da borehole da dukkan adawat ɗin da ake buƙata maƙabarta ya zama tana da su, da kyakkyawan tsarin da ba za a sake samun matsala ba ta cewa wani ya zo ya canye hili ko wani ya zo ya shiga ba tare da izini ba. Da fatan Allah ya muna muwafaƙa, Allah ya sa mu samu cikakken nasara a cikin wannan aiki, ladar da take ciki Allah ya ba mu ita cikakka, kuma Allah ka sa mu ƙare lafiya, ya zama cewa mun samu ainihin dukkan abin da muke buƙata a cikin wannan aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan kuma wato mun fifita shi akan duk wata halitta da Allah ya a nan gidan duniya. Wadda wannan karramawa ɗin da Allah ya ma ɗan Adam a nan gidan duniya ba ta taƙaita kawai yana raye ba, a'a, hatta bayan mutuwarsa. Malamai suka ce Allah Maɗaukin Sarki a addinin Musulunci an shar'anta wasu abubuwa da suke nuna wannan karamcin, da suke nuna wannan alfarma ɗin ta ɗan Adam hatta bayan mamatinsa, bayan mutuwarsa. Shi yasa za ka ga daga cikin irin waɗannan abubuwa da addinin Musulunci ya tsara ya shar'anta domin kiyaye alfarmar ɗan Adam bayan mutuwarsa shine da zarar Allah ya ɗauki rayuwarsa, to abu na farko da ake so shine ya zan a yi tajhizinsa, a yi masa wanka, a tsaftace sa, sannan a shafa masa turare, sannan a sanya mashi sabbin tufafi. Mu diba mu ga zuwa za a yi makabarta a yi gina a ruhe shi, amma duk da haka saboda wannan martabar tashi ta ya mutu, duk da yana mace, Allah ce sai an mai wanka, sai an sanya mai turare, sai an sanya mai sabbin tufafi. Irin yadda lokacin da aka haifi ɗan Adam ya zo duniya, za ka ga cewa abu na farko da aka yi mai shine a yi mai wanka, sai a ga an sanya mai turare, an sanya mai sabbin tufafi, ana murna, ana farin ciki domin karramawa gare. To haka bayan rasuwarsa ma shari'ar Musulunci ta tsara a yi mashi wannan aiki domin karramawa ga alfarmashi. Bayan an yi wannan kuma za a ɗauko shi a zo da shi makaba, bayan an mai sallah, an yi bankwana da shi a gida, sannan za a yi rakiyar shi a zo da shi makabarta domin a rufe sa. Wanda duk wannan yana cikin martabawa ga ɗan Adam a addinin Musulunci bayan mutuwarsa. Kuma sai Allah ya sanya mu wa'annan ayyuka lada mai tarin yawa. Wanke mamaci, Allah Maɗaukin Sarki ya ce wanda duk ya wanke mamaci, Allah Maɗaukin Sarki zai gafarta mashi kullu marra 40, wato Allah zai mai gafara 40 kowane wanki da ya yi. Kaga ba ƙaramar lada ba ce, ko gafara guda Allah ya ma, ai alhamdulillah, to bari a ce Allah ya ma gafara har so 40. Sannan wanda ya yi ma kabari, ya yi ma mamaci gina kabari, Allah, Annabi sallama yake cewa shi ma za a sakanta mai da gida a aljanna. Yadda ya kyautata gidan nan na mamacin nan, shi ma za a kyautata mai gida a gobe kiyama. Sannan wanda ya yi rakiyar mamaci har zuwa makabarta, aka yi sallah da shi, aka zo aka rufe, sai ya koma, Annabi sallama ya ce yana da ƙiraɗai, wato yana da lada, mu ce lada guda biyu. Kowace ƙiraɗi guda, Annabi sallama ya ce mithlu Uhudin, kamar nauyin dutsen Uhudu ne.
Misali, ga ma'aunin mutum na gobe kiyama da za a auna ayyukansa, to wannan ƙiraɗin guda, nauyin shi shi ɗaya da mutum ya samu, wato yana matsayin nauyin dutsen Uhudu. Duk wannan bayan an yi wannan, wannan alfarma ta mamaci ba ta yanke ba tsakaninmu da shi. Da mun dawo daga makabarta za mu yi ta'aziyya shi. Musulunci ya shar'anta a yi ta'aziyya. Bayan ta'aziyya ana son kuma a riƙa biyar shi da addu'o'i da sadakoki waɗanda suka halasta a musulunci ana yi duka domin kiyaye alfarmar wannan mamaci. Sannan da ma riƙa ziyartarsa lokaci bayan lokaci, wanda cikin wannan ziyara ɗin nan ne za mu ga halin da waɗannan gidaje suke a ciki bayan addu'a da za mu yi masu. Sannan kuma za mu ga wani irin hali wannan masauki, wannan gida nasu yake ciki, domin ya zan cewa mun gyara musu shi. Wanda da wannan za mu ga muhimmancin da irin wannan taro yake da shi wanda muke yi a yau, wanda muka haɗu a ƙarƙashin wannan hukuma, a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma mai baiwa gwamna shawara, a cewa wato duka makabartunmu na jihar Zamfara ya zan cewa halin da suke ciki na wasu matsaloli, musamman abin da ya shafi haki da sauransu, ya zan an zo an yi gyara gare su. Wanda kaga wannan yana nuna wannan aikin da za mu yi yana daga cikin ayyuka da addinin Musulunci ya yi umarni da su na kulawa da alfarman mamaci hatta bayan rasuwarsa. Sannan wani abu mai muhimmanci da ya kamata mu kiyaye a wajen wannan aiki da za mu soma daga yau shine cewa lokacin da muke gudanar da wannan aiki, to mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan alfarma ta wa'annan 'yan uwa namu mamata. Lokacin da za mu shiga, kamar yadda Musulunci ya karantar, za mu shiga da addu'a da ake yi da sallama. Sannan idan aka shiga, ya zan cewa an nisanci dukkan wasu maganganu wanda ba su dace ba, maganganu na batsa da hirarraki waɗanda ba su da wani amfani da waƙe-waƙe. Mu gane cewa ba a yin su, yana cikin alfarma kiyaye mamatan nan da suke a ciki, ya zan mun kiyaye lafuzzanmu da irin abin da za mu furta lokacin da muke aiwatar da wannan aiki. Daga cikin irin abubuwan da ya kamata mu kiyaye na alfarma wa'annan mamata namu shine cewa ba a shan taba ko kuma zubar da wani abu wanda yake ƙazamta a cikin masallaci, hatta da majina bai kamata ya zan cewa muna zubar da ita a cikin makabartu ba, domin kiyaye me alfarma ta wa'annan mamata ɗin. Sannan daga cikin irin wa'annan ayyuka da ya kamata mu kiyaye shine zan cewa ba a zama a kan kabari, sannan ba a hawa a kansa da sauran abun da ya kama da irin wannan. To duk wannan yana cikin alfarmar da za mu kiyaye ma wa'annan mamata namu. Nan makabarta, kamar yadda muka sani, ita ce zango na uku daga cikin zanguna da ɗan adam yake zama a cikinsu ko masabki a cikinsu, wato kafin zuwa gidan lahira, kafin masauki na gidan lahira. Masauki na farko shine lokacin da mutum yake a cikin cikin mahaifiyarsa. Masauki na biyu shine lokacin da yake a cikin gidansa na duniya wanda ya gina ko daɗa yake haya ko wani haka nan dai, masaukin da yake rayuwa a cikinsa kahin ya yi wafati. Masauki na uku shine wa'annan masaukai namu, wato kaburbura da masauki ne ga kowa, gida ne ga kowa, kamar yadda mai girma SA ya yi bayani. Don haka ashe irin wannan aiki akwai buƙata ya zan cewa muna zuwa muna gyara ma kawunan mu, riƙa jin cewa kanmu ne za mu yi ma aiki lokacin da muka zo za mu yi wannan aiki, domin ba mamaki ya zan cewa ƙila in an jima ko gobe ya zan kai ne za a kawo a nan a rufe, kaga ashe kai ne kai ma kanka aiki. To bare uwayenmu da kakanninmu suna kwance a wannan wuri, sai ya zan cewa wato muna yi ma kanmu ne ta'awuni bil ma'ruf. Sannan wani abu da zan so in ƙara jan hankalinmu gare shi, wani kuskure da muke yi wanda ya keta alfarman mamaci bayan rasuwarsa, shine lokacin da yake abin nan, lokacin da Allah ya ɗauki rayuwarsa, sai kaga ana ɗaukar fotonsa ana yaɗawa wato ga social media, ana cewa wane ya rasu. Wanda ɗaukar hoton mamaci bayan ya rasu To kamar ka ɗauki hotonsa ne yana raye, yana zindir, yana suntur, babu tufafi, ka ɗauke shi haka nan kana yaɗawa, ba su da bambanci. Domin lokacin da mutum ya yi wafati, abun da Allah Maɗaukin Sarki ya kira shi a cikin Alƙur'ani shine sau'a. Allah ya ba mu labari a lokacin da ɗayan Annabi Adamu suka yaƙi juna, suka yi faɗa da juna, har ɗayansu ya kashe ɗaya, ɗayan ya mutu. Sai zancewa Allah Maɗaukin Sarki ya ce, "Fa ba'atha ghuraban yabhathu fil ard liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi." Sai Allah aiko da wasu hankaku suka zo suna faɗa, guda kashe guda, sai ya ga gudan ya yi gina ya turbuɗa ɗan uwansa. To sai Allah ya ce ya yi wannan ga shi Ƙabil da ya kashe Habil domin ya ga yadda zai sutulta al'aurar ɗan uwansa. To ita wannan gawa sai Allah ya kira ta al'aura, sau'a. Wadda irin wannan kalmar da Allah ya unhwani da ita a nan, ita ce Allah ya unhwani da ita can wajen babanmu Annabi Adamu da ummuna Hawwa'u, lokacin da Shaiɗan ya ruɗe su, har suka ci itaciyar da Allah ya hane su, sai Allah ya ce, "Fabadat lahuma sau'atuhuma." Sai nan take bayan sun ci wannan itaciyar, sai tsiraicinsu ya bayyana. Tuhon da suke sanye na aljanna sai ya ɓace daga jikinsu, sai tsiraicinsu ya bayyana. Kaga wannan kalma ta tsiraici, sau'a, da Allah ya unhwani da ita ga uwayenmu Annabi Adam da Hawwa, shine kuma ya unhwani da ita can ga gawa. Allah ya ce, "Liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi." Don haka ɗaukar hoton mamaci bayan ya rasu, ban ce yana da rai ba, bayan ya rasu a ɗauki hoton shi, to wannan kamar ɗaukar hoton shi ne yana zindir yana raye a yaɗa shi. Don haka wannan haramun ne. Yana da kyau mu fahimci haɗarin da ke tattare da wannan. An keta alfarma wannan mamaci ɗin. Amma ɗaukar hotonsa yana raye ko kuma posting hotonsa yana raye, wannan kun ga ya danganta, malamai suna da saɓani game da hoto. Wasu na cewa haramun ne, wasu na cewa ba haram ba ne, da abin da ya kama da wannan. Ni ga fahimta ta, hoto wanda yake na kyamara, hoto da bidiyo duka wannan ba haramun ba ne. Wannan shine abin. To don an yaɗa irin wannan hoton shi yana raye ya mutu misali, to wannan bai shiga cikin wannan ba. Amma dai bayan ya mutu a ɗauki hoton shi a yaɗa, to wannan bai da bambanci da yana raye a ɗauki hoton shi zindir ya za an yaɗa. Yana da kyau a 'yan midiya a yi ƙoƙarin wannan saƙon ya isa ga mutane domin mu gane wato ana keta alfarman mamatanmu a wannan hauji ɗin. Kafin, ban sani ba in mai magana na biyu ya zo, bai samu isuwa ba, to zan ɗan shiga kahin ya zo don mu taƙaita bayanan. Ita makabarta kamar yadda muka sani, ya ku 'yan uwa musulmi, abun da ake ce ma ita makabarta shine wani wuri wanda ake keɓewa musamman domin ruhe matattunmu lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsu. Ok, to alhamdulillah. To sai zan cewa wato akwai makabarta wadda take amma ce, akwai makabarta wadda take khassa. Makabarta wadda take amma ita ce ta al'ummar musulmi baki ɗaya, wanda da ni da kai da wancan da wancan kowa yana kawo mamacin shi ya ruhe a wannan wuri ɗin. To ta zama makabarta amma. Don haka tsarin gudanar da ita ya bambanta da makabarta wadda take khassa, wadda ta 'yan gidanmu ce kawai, ta family ɗina, ko kuma ta familin su mai martaba, ko a ta familin jam'iyya kaza misali. To sai zan ita kuma hukuncin ta daban. To ga makabarta wadda take ta amma, ta musulmi baki ɗaya, to akwai abubuwa wanda ya kamata mu riƙa lura da su na maslaha. Duk wani abu da zai iya jawo saɓani ko rikici, to mu yi ƙoƙari mu nisance shi, kamar irin, musamman irin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya hani kai tsaye, irin abin da ya shahi tajsisul qabr, wato shahe kabari ya zando an mai suminti gaban shi da bayan shi, to sai ya zan cewa wato an keta wata alfarma. Shi ma ana ganin kamar an ma mamacin alfarma ne, amma kuma an keta alfarma ta wasu mamatan, domin wannan wurin da aka rufe shi wannan mamacin, to hubusi ne gare shi lokacin da yake a cikin kabarin nan har zuwa lokacin da ya rududduge ya zama ƙasa, to kuma sai a sake ruhe wani. To yanzu idan aka zo aka yi wajen daɓe, kila aka yi tiles, to kaga yanzu an hana kuma a zo a ruhe wani bayan shi wancan majinyacin ya zan hubusin shi ya ƙare. To kaga an keta alfarmar wasu, wanda kuma shi mamacin da za a tambaye, da za a dawo mai da rayuwa, zai ce, "A ni ba zan so haka ba, Ba zan so a keta alfarmar wasu 'yan uwana mamata ba saboda ni. To yana da kyau duk irin wannan mu kiyaye irin wannan maslaha. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladarsa. Abin da muka kuskure, Allah ya hi muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kyakkyawa mai ƙayatarsuwa kuma mai taɓa zuciyar dukkanin wani musulmi, kuma mai taɓa zuciyar dukkanin wani wanda yake mai lahiyayyen hankali. To ba za mu gushe ba muna yin addu'a ta musamman ga waɗanda suka yi initiating ɗin wannan tsari, tun daga shi mai girma gwamna hafizahullahu, da kuma shi wato mai baiwa gwamna shawara Muhammad Bello Isa Almufti, Allah ya ƙara mashi lafiya. Muna ƙara lale marhaban da iyayenmu da suke wannan wuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidansu lafiya. Kamar yadda muka sani, zan buɗe da wata ƙa'ida ta malaman usul da suke cewa ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisatun aw rajiha, wala yanha illa amma mafsadatuhu khalisatun aw rajiha. Kamar yadda wannan wato gwamnati tamu ta jihar Zamfara take gwamnati mai tarsashi da lale marhaban da lokacin dukkanin wani abu wanda yake sheƙi ne ga addinin Musulunci. Shi domin manzo Allah sai yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Daukacin ku dukan ku makiyaya ne, kuma Allah subhanahu wataala zai tambaye ku dangane da abun da ya ba ku kiyo. To har wannan marhala din ta rayuwa, to Allah subhanahu wataala zai tambayi gwamnati yaya ta kula da ita. Alhamdulillahi da mai girma gwamna ya karkato da akalar tunanin shi da nazarin shi na yin haka. Idan muka diba ƙasashen da suka ci gaba, kamar yadda mai girma mai ba gwamna shawara ya bayani cewa suna da tsarin da yanzu misali kamar Baki'a, tun lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ake rufe bayin Allah a wannan wuri, kuma har yanzu ana nan ana ruhewa. Kanan ku diba Baki'a ba ta yi faɗin makabartar nan ba, koko za ta yi? Ina ganin ba ta ba iyakar ta faɗin makabartar nan, amma ku diba har yanzu shekaru dubbai dubu da wani abu, amma har yanzu ana ruhewa. Dan mi? Dan sabar da sabon tsari da aka yi. Wannan sabon tsarin, good strategic development, wannan kyakkyawan tsarin, to yana daga cikin abin da ke samar da wato ingantattun makabartu. To muna ƙara jaddadawa, kuma muna ƙara yin kira, kuma muna ƙara godiya sosai ga shi mai ba gwamna shawara da ya ɗauko wannan nazari da tunani, kuma alhamdulillah kuma mai girma gwamna ya dafa mashi a cikin yin haka. Allah subhanahu wataala ya ƙara masu wato ƙarfin gwiwa na ganin cewa ɗaukacin waɗannan makabartu, gyaransu na jihar Zamfara ma baki ɗaya, da samar da tsarin ofisosa da wurin wankin gawa da ɗaukacin dukkanin wasu wurare na gyare-gyaren gawa. Jama'a, wasu wurare fa har akwai likitocin da suke kula da ita gawan. In an zo da ita karyayya da sauransu, to sai sun kintsa ta, sun gyara ta, sun kula da ita alfarmar tata, kan nan a sanya ta cikin kabari. Unlike irin yadda muke faruwa yanzu, in aka zo da gawa ta ratattake haka nan za a zuba ta cikin buhu a kulle a jefa. To ƙasashen da suka ci gaba sai sun gyara ta, sun kintsa ta, ta yadda ko da wani ma zai zo a buɗe mashi ita yana iya gane ta. To muna fatan mu samu irin wannan sabon tsari da izinin Allah, kuma muna kyautata tsammanin za mu samu. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ta'ala wannan tsari da aka zo da shi Allah ya inganta, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A kawo mana don ƙara inganta shari'a Musulunci. A bisa gaskiya, ni karan kaina, abin da na ƙara sa na zaɓi mai daraja gwamna ba don yanzu ayyukan da ya mana ba. Wallahi na zaɓe shi don kulawar da makabartar da ya yi, wadda yake mu 'yan kwamiti ɗin muna daga ciki. Kowa duba yana gani wannan makabarta ɗin. To shi a ƙara sa ni wallahi in zaɓe shi, saboda na tabbatar da in ya shigo zai yi cikakken taimako game da wannan makabarta. Duk abubuwan da shi mai girma SA ya yi bayani ga ƙasashe waɗanda suka ci gaba na Musulunci, to kusan yanzu abu guda ne ya rage.
Duk mai daraja gwamna ya yi su. Shi dai ya fara zagaya mana wannan makabarta bayan Ahmad Yarima Sani ya yi ta, ya ga duk katangin nan sun fara rugujewa, ya zo ya ƙara inganta su. Kowa duba bayana yana ganin yadda al'amarin yake. Akwai ofis, akwai wurin wankan gawa, akwai borehole, maza da mata, maza da maza, maza amin da mata, waɗanda shi mai daraja gwamna yi, ba wai yana Dauda ɗin shi nike gaya muku, ba wai yana gwamnan shi ba, yana Dauda ɗin shi. Sannan akwai wuri wanda yake an yi plot plot, ya kashe maƙudan kuɗi wanda yake ni gaskiya ban san iyakarsu ba, wanda aka shata wurare waɗanda za a rinƙa rufe mutane bisa ƙa'ida. Kowace hegi zai ɗauki mutum 20. Akwai na maza, na yara, akwai na manyan mutane. In mun shiga kuna ganin su. Bisa gaskiya duk waɗannan akwai su. Ofis da sauran wasu abubuwa duk suna nan baya gare mu, in kun zo kun gani. Da borehole da rumfa, duk waɗannan an yi su. A ƙarin bayani, in mai daraja mai girma SA yana son ya ga gaskiya al'amarin, to yana iya ya shiga cikin wurin duk mu yi mashi bayani, mu nuna mashi. Wannan yana Dauda ne, ba wai yana gwamna ba. Ganin haka muka ga lalle bisa gaskiya wannan ya zo da abu wanda yake musulunci ke ƙamna. Da haka muka ga wallahi ya kamata mu goya ma wannan bawan Allah baya. A bisa gaskiya, SA, muna godiya ga 'yan kwamitin wannan makabarta don suna taimaka mana ƙwarai da gaske game da tafiyar da aiki. Kamar shi hakimi, akwai kansila, akwai, me ya sunan mai kamfanin ga? Alhaji Mustapha Kwando. Yana daga ciki, ya yi mana abin nan, gota wadda ta fita daga nan don gudun ruwa suna kwashe abin nan kaburruka. Akwai su Yahaya Maradun, su kaman Mamuda Maradun, da akwai
Guda ta isa, guda ta isa.
Akwai jama'a da dama waɗanda suke wasu ba su son ko a ambaci sunansu, sun yi ne saboda Allah, kuma Ubangiji Allah saka masu da alheri. To yanzu mu abin da ya rage gare mu, mai girma SA, ka isar da kukanmu ga mai daraja gwamna. Na ji ka soma faɗi game da ma'aikata waɗanda masu gadi waɗanda za su rinƙa kula da wannan makabarta ɗin. Don abin da ya kawo irin waɗannan abubuwa ɗin duk bai hi rashin masu gadi ba. Kowa zo da gawa tai ba shi kula, sai ya zo ya rufe ta inda ya ga dama. Wanda yake idan mai girma SA ya shiga zai ga yanzu haka wasu makabartun ne ruwa sun kwashe su har ƙasa ta cika abin nan a wurare ɗin. To, na biyu, akwai iyakan makabarta wanda Allah shi mai rahama, Sarkin Katsina, Sarkin Katsina Ɗan Baba, Sarkin Katsina Ɗan Baba ya riga an shata wurin nan tun ana local government, faɗin makabarta ɗin. To yanzu musamman wasu suna son su shigo wurin nan. Kwanan baya mai daraja gwamna ya sa an zo an yi surveying na wurin gaba ɗaya. To wannan shine muke so mai daraja gwamna a ɗauke dukkan wuraren makabarta ɗin nan a zagaye mana shi. In an yi hakan nan, to bisa gaskiya an taimaki jama'a ƙwarai da gaske. Don wannan makabarta tana daga cikin makabartun ne inda aka fi kawo jama'a, don cikin gari kusan wani wuri kusan maimai uku ne. Saboda haka yawanci an ɗauko jama'a a zo da su nan wurin, da baƙi da sauran jama'a waɗanda Allah ya ma wafati a nan. Don haka muna son Mai girma SA ya isan mana da wannan godiya a buƙata zuwa ga mai daraja gwamna. Wannan to kusan wurin da shi ya bayas a gyara, yana Dauda ne, ba yana gwamna ba, ya kai mutum 3,000 waɗanda yake in yanzu bisa tsari, in yanzu suka abin nan mutu, ana iya kai su bisa ga tsari kuma ya ɗauki wurin. Yana Dauda ne, ba wai yana gwamna ba, cikin aljihun shi, don mutane su fahimta ba wai cikin abin gan gwamnati ba ne, balle yanzu da yake ya hau. Saboda haka muna tsammanin duk abin da aka yi ma makabartun ne, muna tsammanin zai yi, don ya yi mun gani ga masallatai nan ya inganta su. To balle gidansu wanda ke SA ma ya fahimta saboda girman wannan makabarta din, mai daraja gwamna ya zo don ya san uwayen shi na nan wurin da 'yan uwan shi, ya zo ziyara, sannan ya ga irin waɗannan abubuwa, shi na jawo hankalin shi ga cewa ya wani abu. Kuma Allah ya ƙaddarci ya dace da SA wanda shi kai nai hankalin shi ya kula da cewa nan fa ba wurin zama ba ne, ga gidan nan kuma kowa sai ya zo. Shi na sa duk yawanci waɗannan ga abubuwa ɗin aka ga mai daraja gwamna bayan shi SA ya ba shawara ya kula da wannan, kuma hankalin shi ya komo yanzu ga makabartun ne. Muna fatar Ubangiji Allah ya kyautata ayyukan shi, duk abin da buƙatar shi Ubangiji Allah shi biya mashi, kuma ya ji kan mahaifan shi da namu da kullum musulmi Allah duka, Allah shi masa rahama. Da wannan, saboda a lokaci ya riga ya tafi kuma ga malkani ba a soma ayyukan da ya kamata ba, zan ɗan dakata da a nan. Ubangiji Allah sa wannan aiki mu yi shi lahiya, mu ƙare lahiya, kuma Allah ya ƙaddarci saboda Allah mun kai shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alqabru awwalu manazil al-akhirah, cewa kabari a cikin tafiya zuwa lahira to shine masauki na farko, kuma idan yayi kyau to abin da zai biyo baya zai fi kyau, idan bai yi kyau ba abin da zai biyo baya zai fi muni. Kenan rataye zuciya ga makabartu yana ɗaya daga cikin abin da ka nuni zuwa ga kiyaye alfarma waɗanda annan, wanda bisa ga wannan ha'a kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ce ma wani sahabi, ka zo tsakaninsu da talkama kana kai da kawo, sai ce talkama ne. Wanda wannan bisa ga wannan hadisi ya kasance wasu daga cikin manazarta addini suke ganin yana daga cikin sunna cire talkama ma idan za a shiga inda kaburburan mumine suke. Sannan akwai wani hadisi da wasu ke cewa wallahi ɗayan ku ya zanna bisa garwashi ya ƙona sutura ta har ya kai ga fatar jiki nai, ya fi mai alkhairi bisa ga ya zanna bisa kabari. Duk musulmin da ka sani alfarma ta tana nan har bayan rufe shi. Shi yasa Uquba ke cewa na rantsi da Allah in aza kafata bisa garwashi har ya mutu, ko kuma in aza kafata akan takobi in danna, ya fi min alkhairi bisa ga in taka kabarin musulmi. Idan waɗannan hadisai suna nuni zuwa ga wani abu, suna nuni zuwa ga girman inda mumine suke kwance a matsayin gawawwaki, da kuma cewa alfarmat tana nan. Shi na sa ba kowa za a kawo na a rufe ba, sai wanda an kaida da musulunci ne, an ka daina cikin gawawwakin musulmi. To kun ga idan kuka dibi wannan, za ku ga cewa kula da waɗannan wurare kenan kiyaye alfarman mamata ne.
Kamar yadda ake kiyaye alfarmar musulmi ina raye. To kuma sai Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana wannan jagoranci na mai daraja gwamna, wanda duk wanda ya zanta da shi baki da baki ya san mutum ne da rayuwa ta yi tana yawan rataya akan makabartu, mai yawan ƙaddaro ta da kawo ta da duk abin da ya tara, ya yi imani cewa ba wani abu da zai shiga da shi cikin kabari in ba aikin ƙwarai da mutum ya yi ba. To wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske idan adalcin shugabanci ya kai akan rayayyu da kuma matattu. Bisa ga wannan, ya kamata mu fahimci girman wannan lamari da muhimmanci ne da kuma himmantuwar wannan gwamnati da lamarin addinin Allah, saboda haƙƙin da musulmi yake da shi akan musulmi bai yanke da an rufe shi a cikin kabari ba. To kamar da muka sani, wannan gyara da ake yi na a zo a yi heshi domin haƙƙi ya gushe, daga cikin muhimmanci ne muka diba, na farko ganin kaburburan gasu, domin ba a ganin su sai dai a sannan makabarta ne kawai. Na farko ba wa'aztuwa isassa, amma kaga kaburka ga sun tafi, da na mai kuɗi da talaka, da mai ilimi da wanda ba a sa cikin masu ilimi ba, da mai mulki da wanda ba mai mulki ba, ka gansu ga sunan kuye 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 sun tafi. Bayan nan gidaje sun sha bamban nan bisa bayan ƙasa. To wannan wa'azi ne, shi na samu ke cewa can da na hana ku ziyarar makabarta, amma yanzu ku ci gaba da yi saboda tana tuna lahira. To idan ba a yi wannan heshi ba, aka fitar da kaburuka ga su ba, kun ga wa'azin zai karanta ƙwarai da gaske. Amma duk wanda ya zo ya ga kuye ga sunan sun tafi, ya gano wasu ne da can da rayayyu ne, yanzu ga sunan su ne sun ka zama a matsayin ishara, to wannan wa'azi ya kai wa'azi. Sannan abu na biyu, tun da hatta ka kabarin mumini ya kai wannan muhimmanci da wannan haɗari, kenan ya kamata a san inda kabarin suke. Don da ya haki ne wajen, sai dai ka kama lalabe kawai ka kama jefa kafarka, wani ma kabarin sai ka zama kai asanadiyar rusgawa ta. To tun da hatta kashi yana da alfarma, hatta kai gomma ka zanna bisa garwashi. To kun ga ya kamata a ce da a ce kayoyi ne a cikin wajen nan, mutum zai taka tsantsan ya jefa kafa ta. To haka ya kamata kuma a bayyana da kaburbura don kada wani ya taka alfarman mumini. Duk wanda an karuhe a cikin kabari, wannan wajen yana nan da alfarman mumini har zuwa lokacin da in an ka tona ba a ganin wani abu. Wasu malamai suna cewa shekara 40, wasu suna cewa shekara 50. Hubusi ne gare tsawon wannan lokaci. Sannan wannan tunani ne mai kyau. An jima ana gyaran makabartun ne ta hanyar sa kwashe da sauran abubuwa, ana tonawa, ana cire haki, wanda wannan kowa san taimakawa ne ga zaizayar ƙasa. Amma barin hakin da kashe shi a sama da barin sayu ne su damƙe ƙasa wuri guda, wani na cikin hanyoyin da ake control ɗin zaizayar ƙasa da shi. Wasu lokuta sai ya kasance wajen ginawa don a cire hakin, kuma sai wajen zama kwari, da an yi ruwa kuma sai ya kasance sun taru wajen. To sai kasance ga wannan hanya wadda na san insha Allah an sa ilimi a wajen wannan tunani, a zo a yi heshi, hakin ya mutu, idan ya bushe kuma sai a kwashe. Ya fi tonawa, ana barin ramu, ana barin gurabu, sannan ana sa ƙasa ta yi taushin da ruwa sun sauka sai su kama wanki ta. To muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan gwamnati Allah ka ƙara mata albarka, wannan adalci Allah ka ƙara mashi faɗi da yalwa, Allah ka saka mu mai daraja gwamnati da alkhairi, kuma Allah subhanahu wataala ka samu wa'aztu da abu da muka gani a waɗannan wurare, kuma Allah ka samu kiyaye alhurma ƴan uwa musulmi, ko suna raye ko suna mace. Abu ne ka so in rufe da shi, jama'a ku riba ku gani. A nan dai nan sama ba mu ga bambanci ba, ba mu ga mai bene nan wajen ba, ba mu ga mai kujerar mulki nan wajen ba, kawai ƙasa mun ha gani da kuye kuye. To amma ku sani can ƙarƙashin ƙasa fa ana can ana bidiri. Shi na sabon ga aiki da ake yi yana da kyau ya tunatar da mu cewa lalle muna iya gina ma kabari mu saka, sannan mu yi ta gyara nan sama, amma ba wanda isa gyara mace ciki ne in ba kai ba. Suna kowa ya ƙoƙari ya fara gyara na farko, shine gyaran ciki. Duk yadda mun kai nan ne, in ginewa mun kai mun ka sa mata yanzu yana kyalli muna komi, ba nan take ba, can ya ake can ciki. Suna kowa ya fara yi wannan. Yanzu ga muna rayi, to za mu yi gyaran makabarta, kuma sannan mu gyara kabarbarkan mu tashin farko mu namu.
Don wanda ya riga ya wuce, kai ya riga ya wuce, amma kuma akwai wani abu, mu taimaka mu waɗanda a ciki da addu'a. Domin Manzo Allah sallallahu ya faɗa masa sahabbai cewa kun ga kaburburan nan ɗiɗɗiɗɗib suke ga masu su, Allah na haskaka musu su da addu'a da aka yi musu da sadakoki da ake yi. To wannan kuma yana cikin abin da za mu ƙara sawa cikin zuciya. Mun gyara sama kuma mu taimaka ma waɗanda a ƙasa, sannan mu taimaka ma kawunan mu, mu ma mu gyara namu, ka sa AC ciki, ka sa haske ciki, duk ga su na irin sadaka, riƙe sallah cikin lokaci, duka za ka ga wannan. Ka gina gida yanzu ka sa komai, to ya kamata ka tuna kuma wannan mi kasa ciki. To da wannan insha Allah sai kasance makabarta ta yi kyau a sama kuma ta yi kyau a ƙasa. Allah ka mana muwafaka, Allah ka sa alkhairi cikin waɗannan ababe. Mai girma SA, Allah ya taimaka kuma Allah ya sa albarka cikin wannan ƙoƙari da kake ta yi, kaga cewa lamura sun daidaita bisa ga ofishin da aka baka.
Gabata akan masarauta. To mai girma SA, na ji ya yi breakdown na abin cewa akwai su ƙasa, sannan akwai buƙatar kuma kwamiti za su zanna da su domin su tattauna su ƙara jin menene makabarta take da buƙata domin a yi mata shi. To alhamdulillahi, zan takaita a nan. Muna godiya musamman ga gwamnati bisa kulawarta da kuma nazarinta na tanadar da waɗannan al'amura domin gabatar da wannan aiki, a rage ma 'yan kwamiti waɗanda ka tafiyar da wannan aiki, wanda yake alhamdulillah inda aka hito kwamiti wanga namu na nan su ne kacokan riƙe da wurin, kuma suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ba mu san hanyoyin da suka bi ba, Allah ɗaya ya sani. To alhamdulillah, muna godiya akan shigowar gwamnati ciki. Mai girma SA, muna godiya akan bayanin da ya sha muna kai na abubuwan da sun ka takaita wannan makabarta, domin kayan alkawalin cewa insha Allah a madadin gwamnati mun ka san kana magana a nan, kayan alkawalin insha Allah wa'annan abubuwa za a tanadar da su, kuma za a zo a zanna da 'yan kwamiti domin su kansu suna da abubuwa ga zuciyoyinsu waɗanda ya kamata su sanar da gwamnati domin a taimaka ma wannan makabarta. Alhamdulillahi, a madadin al'umma wannan masarauta muna godiya ta musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara da mai girma SA, tare da fatar Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, kuma wannan aiki da kun ka ɗauko, Ubangiji Allah shi ba ku ikon ɗorewa da shi, tare da fatan Allah ya muku sakamako na alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.